Bari mu baka dan wani abu kai transport, idan na sake dawowa zan samu alawa mai kwari in baka, dan matasa irin ku masu hazaka ya kamata a dinga tallafa musu.
Na gode sosai Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Ka ci gaba da rubuta littattafai masu kyau irin waɗannan, nan duk lokacin da mutane suka gane littafinka ba ƙaramin ɗaukaka da ka samu ba.
In Allah ya yarda zan dage.
Duk gidan nan ai duk wanda aka yanke hukuncin kisa da ka gan shi ma za ka gane.
Harisu, kai wani ɗin ba gidaje ne. To bari in gaya maka, Allah ma da ya halicce mu muna yi masa laifi ya yafe mana. Barantana ɗan uwanmu ɗan adam wanda za mu tsuguna ya karɓi ruwa ya shiga jeji shi ma ya je ya tsuguna.
Haba Sadiq, yanzu akwai wani abin da ya fi muhimmanci irin gyaran gida?
Akwai mana baba.
Menene?
Kuɗin masu aiki nake haɗa da kuɗin da za a buga mun cover page na nake haɗa. Wannan karin so nake a buga mun cover page mai tsada. Irin mai tsantsan nan.
La ilaha illallah.
To Alhaji aka kama, ka san yana can gidan yari kuma an yanke masa hukuncin kisa. Saboda haka ana iya kashe shi, ana iya harbe shi kowane lokaci daga yanzu.
Alhaji Sada naka?
Kwarai kuwa.
To in dai haka ne ai zuwa na ba shi da amfani saboda bakin alƙalami ya riga da ya huce, ba abin da za mu iya yi.
Bakin alƙalami bai bushe ba, shi yasa na kira ka, na zo zan zo mun ka taimake ni mu taru mu fito da Alhaji daga cikin wannan yanayi da ya shiga.
Ta yaya za mu iya yin haka? Ina so ka san cewa duk abin da ɗana yake so a duniya, duk tsadarsa, duk wahalarsa, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Saboda haka ina so koya masa rubutu ya zama ƙwararren marubuci a cikin kwana 7.
Ina tsoron na yi maka ƙarya Alhaji. Amma bana tunanin zan iya koya masa rubutu a cikin kwana 7 kuma ya zama ƙwararre kamar ni.
Za ka iya mana.
Ba zan iya ba Alhaji.
Idan na baka miliyan 5, za ka iya?